A gurguje yana so zan ɗan ƙarin jawabi dangane da abin da ya shafi sutura a sallah, domin ina yawan ganin kurakuran mutane game da abin da ya shafi sutura. So na farko dai sutura sunna ce mai ƙarfi, duk da akwai saɓanin malamai shin wajibi ne ko ba wajibi ba. So amma wasu malamai sun tafi akan sunna ne mai ƙarfi, wasu kuma sun tafi akan cewa mustahabbi ne. Daga cikin wayanda suka tafi akan cewa ba wajibi ba ne akwai mazhabar Hanbaliya, cewa ba wajibi ba ne saboda dalilin hadisin Ibn Abbas wanda Abu Dawud ya ruwaito kan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a Sahara amma ba a ga ya sa sitra ba. Dai kenan. Wanda suke ganin mustahabbi ne su ne ya kama wato ainihin Hanafiya da kuma Malikiya, suna ganin cewa mustahabbi ne kasa sitra a sallah. A taƙaice dai mu haɗe gaba ɗaya sai mu ce sunna ce mai ƙarfi. Shi kuma wannan sitra gaba ɗayanta zira'i ɗaya ne. Wannan zira'in kuma ana so ka sa abin da baya gittawa, baya wasa, baya motsawa, baya gangarawa, tsayayyen abu a cikin sitra. Sannan idan mutum ya zo wucewa a sallah sai ya zo ya tadda mutum na sallah, to idan mutum ya wuce, shin sallar ta lalace ko bata lalace ba? Sallah bata lalace ba. Sai dai abubuwa guda uku wanda ake ganin in sun gitta sallanka to sallarka ta lalace. Shi yasa ake son sa sitran. Shine an so ka sa sitran ne a guraren da kake tsammanin cewa masu wucewa za su zo su wuce. Kaga idan za a zo a wuce to ba sai ka yi ƙoƙarin tara mutane ba, za su wuce saboda akwai sutura. Rashin suturan yana kawo confusion sosai da rikici tsakanin mutane. Abu uku idan wuce gabanka a sallah: baƙin kare, mace balaga, sannan kuma jaki. Wannan sallan ka ya lalace kamar yadda ya zo cikin hadisin Imam Muslim. Abu Huraira kuma ya ruwaito a wata ruwayar cewa akwai ba ambaci baƙin kare ko ba ambaci baki a cikin abin ba. To amma dai a taƙaice an ce baƙin kare kamar yadda ya zo cikin wasu ruwayoyin. So idan muka duba wannan al'amarin gaba ɗaya za mu fahimci cewa sitra yana da matuƙar muhimmanci a sallah. Akwai hadisai da dama da aka rawaito, babu lokacin kawo su, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah sai wata dabba ta zo wucewa. Da dabban nan ta zo wucewa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga matsawa, ya dinga matsawa har sai da ya manna cikinsa da jikin bango, dabban ta dawo ta bayan manzon Allah ta wuce. Hakanan kuma akwai hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito shi na Abu Sa'id game da an ce yana sallah ranar Juma'a sai wani mutum ya zo wucewa ta tsakanin da ya riki wani abu a matsayin sutura, don da kana iya riƙen wani fila ko bango ko wani abu makamancin wani a matsayin sutura ta yadda mutum ya zo zai fita bayan ka. To yana cikin wannan sallar sai ga wani ya zo wucewa, shi kuma da ya zo wucewa sai ya dinga tare shi kar ya wuce. Shi kuma in ya da koma sai ga babu hanyar da zai bi, sai ya zo ya ƙara dawowa da sunan zai wuce. Shi ne shi kuma Abu Sa'id sai tunkuɗe shi, sai tare shi, ya tare ƙirjinsa, ma'ana ya ture shi da hannunsa akan ƙirjinsa. Bayan ya idar da sallah sai ake ce masa, me yasa kai, me ya haɗa ka da wani kuma kuke ta faɗa? Sai ce ai manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce idan muna sallah idan mutum ya zo wuce gaban mu mu tare shi, idan ya ki mu yaƙe shi, fa innahu shaytan, domin shaytan ne. Muna kuma tare da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zo wucewa ku tare shi. Shin idan mutum kuma ya ƙi ku yaƙe shi, wace irin yaƙi manzo Allah yake nufi? Yana nufin ka ɗauki makami? A'a. Kamar yadda Qadi Iyad ya faɗa cewa ba yana nufin ka ɗauki makami ba ne, amma za ka yi iya ƙoƙarinka da juhudinka don ƙoƙarin ganin ka tare shi kar ya zo ya baka matsala a cikin sallarka, domin wanda yake wucewa gaban sallarka yana rage darajar sallarka. Sannan akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara hanzarawa kan cewa da ɗayanku ya san hatsarin da ke wuce gaban sallah, da ya san hatsarin da ke wuce gaban sallah, Annabi ya ce da sai ya fi masa alkhairi ya tsaya a wajen, in ma mai sallan bai zai idar da sallah ba sai ya kai kwana 40 a wajen, ya fi maka ka jira har zuwa kwana 40 ɗin ya idar sannan ka wuce. Sau da dama wasu lokuta a masallaci za a ga mutum ya taso yana sauri ko ya matsu ko na makamancin wannan, ya taso kuma sai ya ga mutane suna sallah a wannan guri. To sai ya ga cewa shi kuma wancan ba zai bari a wuce mashi gaba ba saboda ya karanta wannan hadisin. Idan ka wuce kuma za ku samu matsala da shi. To sai a yi haƙuri idan uzurin ba wani uzuri ba ne mai ƙarfi ko wani matsi da za a ce ana buƙatan ceton rai ko wani abu makamancin wani, ya danganta da halin da mutum yake ciki. Sannan idan mutum kuma yana bin liman.
To liman ya ɗauke masa sitira. Don haka idan da dama akan samu kuskure, kaga mutum na bin liman sallah, amma idan mutane sun zo wuce tsakanin sahu, sai kaga mutane suna tara mutum. A nan wajen bai halatta ka tara kowa ba ga dukkan wanda ya wuce tsakanin sahu, saboda kasantuwar liman ya ɗauke maka sitiranka. Da haka baka buƙata ka sai ka tara kowa. A daidai lokacin da zai je wuce gaban liman ne liman zai tare shi, amma idan gaban mamu ne, to don haka baka bukatan ka tara duk wanda zai wuce gaban ka, saboda wai annabi ya ce ka tara duk wanda ya zo gaban ka. A'a, a sa'an nan da kake bin liman sallah, liman ya ɗauke maka sitira, baka buƙata ka tara kowa. Wannan kuskure ne wanda ake yin shi, wanda ya kamata a ce an wato ainihin gyara. Sannan malamai sun kawo magana game da cewa idan da wajen tara mutum za ka yi a lokacin da aka baka daman tarewa a sadda kake sallah kai kadai, sai garin tunkuɗe shi sai ka je ka raunata shi ta yadda ya samu rauni ya mutu, shin za ka biya diya ko ba za ka biya diya ba? Nan ne malamai suka yi magana da mabambanta. Wasu na ganin cewa ba maganan diya, tunda annabi ne baka umarni, kuma aka yi rashin sa'a ba niyan kashe shi kai ba, amma kuma aka samu kuskure ka kashe shi, baka da komai a kanka. Wasu kuma suna ganin akwai wani abu a kanka, amma wannan matsala ce ta daban, ba ita ce muhallin shahid mu ba. To a taƙaice sai mu fahimci cewa sitira is very important, yana matuƙar muhimmanci a sallah. Sannan mu fahimci cewa sitira wato ainihin idan mutum ya sa ta, zira'i ɗaya zaka saka. Sannan in an ce zira'i ɗaya, yana nufin kaman abin da ya kai daga nan zuwa nan, kuma ya zamanto cewa ba abu ne mai gangarawa ba. Malamai sun ƙara wa juna ilimi kan cewa ba laifi idan wani yana gaban ka yana zaune yana tasbihi ko yana zikiri, kai kuma kana sallah, shi kuma ya zama sitira tsakaninka da wani sai in ya tashi, ba laifi ka riƙe shi a matsayin sitira. To wannan yana daga cikin ɗan ƙarin jawabi na nake so in yi dangane da mas'alar sitira. Yana da matuƙar muhimmanci mutane su riƙa kiyayewa. Wani ma za ka ga da dabara sai ga yana ta ƙoƙarin wuce gaban sallan ka, sai ga ya wani lankwashe da sunan yana so wai ya nuna cewa ba wai ya wuce gaban sallan ka ba ne. Ba a wa Allah wayo, ba a wa shari'a wayo. A kiyaye dokar da annabi ya ce a kiyaye. Saboda haka sai a zauna lafiya. Wallahu ta'ala alam. Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum.
Shine idan haƙƙin wani ya zo hannunka a musulunci, kuɗin mutum sai kai kasuwanci da shi, to da kuɗin da uwar kuɗin duka nashi ne a musulunci. Misali, na baka ajiyar ₦10,000, da na baka ajiyar 10,000 sai ka je ka dinga kasuwanci da shi, baka tambaye ni ba. Wannan 10,000 sai ta sa maka riban 50,000, duka nawa ne, inda kuɗi na ne kai business da shi. Da haka yanzu zaka bani sai abin da na baka. Yanzu in na zo ba 10,000 zaka bani ba, wancan ai haihuwa suka yi. Da haka zaka dawo min da kayana duka, sai in ni ne na baka izini ce kana iya kasuwanci da shi, ba matsala. Kaga ina da 10,000 na zaka bani. Kun fahimci abin da kyau? Kun fahimci abin da kyau? To ku duba ku gani yau kuma yadda ake mu'amala da abubuwa. Mutum ne sai zo ya ranci kuɗi, ya ka bashi ajiyan kuɗi, sai je jujjuya. In ya gama jujjuyawa, ya gama samun riba, kuma sai yawa. A'a, wani ma da kuɗin ka zai kasuwancin. Kana business ne, sai ce online ake siyarwa. Da haka kana son kaza, yana so, to kawo kuɗi. Nawa ne kuɗin? Sai ka tura. Haramun ne ka je kasuwa ka yi siyayya da wannan kuɗin, sai ka kama kayan. So kaga ina gaya maka, kana business online, to dole idan kana business online ka samar da cikakken jarin da za ka kawo mutane kaya. Kamar yanzu abin da kyau? Da haka idan mutum ya tura maka kuɗi, ba da kuɗin shi za ka je kasuwa ka yi siyayyan ba. A'a, idan ka je da kuɗin shi ka yi siyayyan, to ka ci riba da kuɗin shi, ba shi shi ma ribarsa. Da haka yanzu mutum bai da ko sisi fa, bai da komai, sai ya dinga saka shaddodi a status. Bai da ko sisi a hannun shi. Daga ce wannan shaddan nawa ne? A 15,000 ne. To ina so za a kawo min, sai ce turo kuɗin. Kana tura da 15,000 ɗinka zai tura masa, sannan a kawo kayan. Wannan abin da ka ci, ka ci riba, ka ci haram. Domin ba za ka yi kasuwanci da kuɗin wani ba sai da ribar da ka ci.